Arziki kin san kashi ne. Idan har ka tako, to cikin lokaci kankani Allah zai canja maka rayuwa.
Shi yasa ba zan iya yi maka magana zan sayar maka da kaya ba.
Sai na yi ƙoƙari duk yadda zan yi Tanko ya fahimce ni. Idan kuma har ba zai fahimce ni ba, to duk hukuncin da na yanke wallahi ta yanku.
Amma mai gida, ina ganin mu kan a yanzu bamu da wani abin da muke buƙata. Saboda idan kuɗi ne kana da su.
A da na ɓoye baiwar da Allah ya min, amma a yanzu zan bayyana ta. Faruk, ka je ka ci gaba da shirin aurena da kai.
Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Malam Tanko, ka aika in zo kuma kana ta fama da goro baka saurare ni ba.
Ban da kai, wannan shine dokana. Duk mutumin da ya zo wajena, kafin na mai magana sai na ɗan gatsa, ka gani?
Allah ya kyauta.
Wato, na samu labarin cewa a wannan shekaran ba mutumin da ya samu amfani ya yi nasara irin ka. Kai kaɗai ne mutumin da Allah ya albarkaci noman da kai. Hakan ne ya sa na ce a kira ka. Domin na samu labarin cewa ka ce ba za ka siyar min da hatsin da ka samu ba. Ka manta da kuma dokana. Duk wanda ya noma, ba wanda ya isa ya cire wani shashi daga ciki, ko da rabin kwano ne ya sayar a waje ba tare da izini na ba. Ka manta ne?
Malam Tanko, ni ban ga amfanin ƙarawa Banna dawaki ba. Ba don komai ba, ni a ƙudura a niyyata abin da na ƙudura cewar amfanin bana zan siyarwa da al'ummar gari domin su samu sauƙi na ƙunci a wannan rayuwar da muke ciki. Saboda haka, meye dalilin da zai sa ka faɗi haka? Sannan a yanayin yadda in aka siyar muku da kayan abinci bisa ƙarin farashi da kuke yi, talaka ba zai iya siya ba. Shi yasa na yanke shawarar cewa al'umma zan siyarwa da kayan abinci na.
Domin samun sauƙin rayuwa da ƙuncin da ake ciki, watan a farashi mai sauƙi zan sai da shi. Kai, in na ga dama ma fa zan iya ba da shi kyauta. Ba abin da ya shafe ni, ba zan ji damuwa komai ba. Ka fahimta? Shi yasa ba zan iya yi maka magana zan sayar maka da kaya ba.
Maganan ka ta yawa.
To.
Kar ka yadda ka ce za ka ja da iko na. Domin hakan zai jefa ka cikin matsala ne babba.
Tanko, duk abin da ka ga dama, ka yi. Ni ga abin da na gaya maka, baka isa ba, ga abin da na kudura a zuciya. Ni kai wa haka?
Ban ga mahalukin da ya isa duk faɗin garin nan ya ce zai gaya min maganan banza ba. To bari in gaya maka, na baka kwana 3. Duk abin da ya biyo baya, ka yi kuka da kanka. Maganan banza, maganan wofi.
Zuciya da buri take, ɗan adam ka gane, ya kamata mai tunawa, rayuwa babu tabbas.
Zuciyarka tana tafarfasa ko? Kar ka fidda tsammani daga rahamar Ubangiji. Kar ka sa kokwanto ko kaɗan akan ni ba matarka ba ce. Duk da ba na gani, ƙwaƙwalwana ya sanar da ni, ko in ce Allah ya sanar da ni halin da kake ciki. Ka yi mamaki ko?
Riƙe gaskiya kawai.
Zara'u,
banda cin amana.
Tabbas kin faɗi abin da yake tsoratar da ni, yake kuma firgita tunanina. Amma a yanzu ina son na ƙara tabbatar miki da cewa babu wani mahalukin da ya isa ya tirsasa ni akan aurena da ke.
A baya na yi shiru akan duk abubuwan da suka faru da ni. A da na ɓoye baiwar da Allah ya min, amma a yanzu zan bayyana ta. Faruk, ka je ka ci gaba da shirin aurena da kai.
Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Mai gida.
Ya aka yi? Ina wasu nazari ne da lissafe-lissafe.
Mai gida, daman akwai magana da nake son mu yi da kai.
To.
Wallahi sam bana jin daɗi har cikin zuciyata. Jikina yi sanyi saboda ɗazu ƙawata ta zo ta same ni take koka min yadda kayan abinci ya tsada a kasuwa. Kamar jiya da mijinta ya tafi kasuwa siyo musu kayan abinci, sai ya tarar da komai ya yi tsada. Komai da ka sani na abinci ya yi tsada. In fact, in taƙaita maka, haka ya dawo gidan nan a jiya ba su ci komai ba, haka suka kwana har gari ya waye ɗin nan. To shine na ce zan yi maka magana. Tunda na san ko da kayan abinci ya yanke a yau, a ce kayan abinci ya yanke a kasuwa, kai kana da su a tare a store store ɗinka da yawa. Na ce me zai hana ka fito da naka ka kai shi kasuwa a sassauta wa talakawa. Ka siyar musu da shi akan farashi mai sauƙi yadda su ma za su samu su ci domin su rayu.
Lauje da naɗi.
Ban taɓa samun riba irin na wannan lokacin ba. Kuɗi ne masu yawa suka shigo mun. Dukiya ne masu tarin yawa suka zo mun a wannan lokacin. Da zaran talaka yana kuka ko yana ƙara, to ni kuma lokacin samun dukiya na kenan. Talaka suna kuka, ni kuma na jin daɗi. Haka nake so.
Amma mai gida, ina ganin Mu kan a yanzu bamu da wani abin da muke buƙata. Saboda idan kuɗi ne kana da su. Kawai babu abin da za mu nema a yanzu sai aljannar mu. Kyakkyawan ƙarshe kaɗai muke fata a yanzu, ba kuɗi kuma ba mai gida.
To mun da ke Hindatu, kogi ai bai ki daɗi ba. Kin ji fa? Saboda haka ni ban ga wani aibu ba dan talaka na kuka ko kuma dan talaka ya yi tsada, ni na samu riba, ke kuma ki daga hankalinki. A'a, ko kusa. Ki taya ni murna a wannan lokacin na samu arziki mai yawa. Zan iya wadatar da ke ki ci ki sha. Saboda haka ki ƙara kan magana wani talaka na cikin wahala ko me me me.
Ku duba kasuwar mu yau.
Allah ya kyauta.
Gurɓace. ‘Yan kasuwa ba su tausan al'umma ko kaɗan. Wani ma yakan je ya sayi kayan ne da yawa ya ɓoye. Sai sa'in da suka yi ƙaranci sannan zai fitar. Sannan ya tsawwala gun farashi. Shi dai burinsa.
Mai gida, wai har yaushe zaka daina tunani ne akan laluran wannan yarinyar namu? Ka sa imani a ranka, ba wani ya yi mana ba, Allah ne ya yi mata. Allah ne ya ɗora mana wannan lalura kuma shi zai yaye mana. Haba, in ka zauna ka zauna shiru kai kaɗai. Baka san kai sai damuwan ya bar jikinta kai ya kama ka ba.
Lauje da naɗi. Lauje da naɗi.
Ba tunani nake yi ba. Kawai wani sabon al'amari ne yake shirin shigowa cikin rayuwata wanda ban san da shi ba. Domin kuwa mamaki yana ta kama ni, ina tunanin Tanko ya tafi da har baya so yaran nan su zama ma'aurata. Shi ne kaɗai abin da yake ta bani mamaki.
Abin mamaki bai kamata ya faɗi wannan ba. A ce yadda muke ga baki ɗayanmu. Jiya jiyan nan fa Hindatu ta zo gidan nan kuma ta daɗe a gidan nan sosai. Mun kai wani zamani da ita muna faman tattaunawa a game da maganar 'ya'yan nan. Kuma ta nuna jin daɗinta da farin cikinta. Ya zai yi haka?
Tunaninsa akan Honorable yake. Kuma ba abu ne mai yiwuwa ba sai dai in bayan raina.
To mu ina ruwanmu da wani honorable? Mu fa ba kaga, mu fa ba kuɗi ne a gabanmu ba. Zumuncin da iyayenmu suka tafi suka bar mu da shi, shine za mu ɗora akan wanda suka bar mu da shi. Zumuncin muke dubawa, ba kuɗi ba. Sun bar mu da dukiya ne? Ko me suka bar mu da shi? Da za mu ce eh wannan abin muke kallo.
Zumunci a yau yayi ƙaranci.
To wallahi sai na yi ƙoƙari duk yadda zan yi Tanko ya fahimce ni. Idan kuma har ba zai fahimce ni ba, to duk hukuncin da na yanke wallahi ta yanku. Wannan shine abin da nake so in gaya miki.
Allah ya huci zuciyanka. Ba za ka biye masa ba.
Ina so na yanzu in tambaye ku kuma ku gaya min gaskiya tsakaninku da Allah. Faruk, kana son Zara'u? Zara'u, kina son Faruk? Kana son ta zama matarka, Faruk?
Eh Abba. Da zuciyata nake ƙaunarta.
Zara'u, kina son ya zama mijinki? Allah muku albarka.
Amin.
Ka tashi ka tafi.
Wa alaikum salam. To kai, oh, ya na ganka haka. Me faru?
Mai gari, yarka da kuma jikanka suna so sa rayuwana a cikin baƙin ciki da rashin jin daɗi da kwanciyar hankali.
Ban gane ba, da me ya faru?
Yarinyar nan Zara'u da kashashiya makauniya shine jikanka yake so ya aura. Ita kuma yarka take ba shi goyon baya. Me yasa? To wallahi ban yadda ba. Kuma wallahi ba zan taɓa yadda ba.
Ni ma ban yadda ba. Kana jina, ni ma ban yadda ba. Kuma wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka bani da wannan abin nan, kuma zan zo har gidan naku in same ta. Ka bar ni da komai. Domin kam ni ɗin nan ban yadda ba, kuma
Lauje da naɗi.
Haka ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na gode, mai gari. Na gode.
Aikin banza, aikin gobe.
Sai an jima.
Jaka. Oh.
Tanko. Ko me dalilin da yasa ba ka son auren yaran nan? Ka gaya min dalili, me yasa?
To ai bayani na a bayyane yake ai. Yarinyar nan idan ta auri honorable, arziki ne mai yawa za mu samu. Dukiya ne za mu yi wanka a cikin shi. Ita ta huta, mu ma iyayenta mu huta. To ai ban ga wani dalili ko kuma abin da zai sa ba za mu ɗauki 'yarmu mu kai ta gidan wadata ba. Mun fita daga cikin ƙuncin rayuwa da talauci. To ni kwaɗayina kenan. Ta je gidan hutu, ta huta mu huta. Ni ban ga wani aibu da zai sa wai a hana ɗan majalisa yarinyar nan ba.
In dai wannan shine, Allah ya sawaƙe, Tanko. Da a ce in siyar da ‘'yancina, gara in mutu cikin talauci. Domin kuwa zumunci ya fi mun komai a rayuwata. Da wannan dalilin ne ya sa, Tanko, Ko kana so ko baka so, na sa ranar auren 'ya'yanmu.
Lauje da naɗi.
Kabir, kar ka fara. Kar ka fara, Kabir. Ina jan kunnanka. Kar ka yi.
Lauje da naɗi.
Ki sani duk wani abun da kuke kullawa da wannan yaron yana kunnina. Yana kunnina. Duk wani makarkashiya da kuke kullawa yana kunnina. A kan wannan makauniya na kashayya.
Baba, ka yi haƙuri, ina neman alfarma.
Lokaci ya riga ya kure muku. Domin makauniya na kashayya ba zan taɓa yadda ba, ba za mu yadda ta aure shi ba. Makauniya! Makauniya! Ah! Makauniya!
Mai hanzari wai ina kake son zuwa ne? Bar hanzari, arziki nufin Allah ne. Zafin nema kaga dai ba zai kawo samu ba. Kuma ƙaddara ta riga fata kan yau tunani.
Lauje da naɗi.
Lauje da naɗi, ga lauje da naɗi, lauje da naɗi, lauje da naɗi, ga lauje da naɗi.
Lauje da naɗi.
Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Lauje da naɗi, lauje da naɗi ne an kai ya ‘yan uwana sai koyi. Lauje da naɗi, lauje da naɗi. Lamarin duniya, cin amana a rayuwa bai da wuya. Tare suka taso, cin amana